Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Tana ci da shi sayyadi, kada ka ƙyale, ka dube ni ya shugaban annabawa. Ba da daɗi ba. To kaga duk sun manta, sai dai kaga yaro ina ki amsa na kira na, ya ki abar yabo na, kadda kici na yi katsalan danta. Tela! Wani zai malamin nan mugun ɗan iska ne, gyaran garaya ne. Suka yi rigima da kanansa, ubansa ɗaya. Shi an auri uwarsa daban, ta haife shi shi kadai. Sai aka zuga yaron ya zo ya ce wa nasa a raba gado. Yana zuwa ya ce, ne so nake a kasafi a ban gado na. Ya ce, kai baka da hankali? Ya ce, an gaya ma dukiyar nan za ta rabu? Ya ce, to yanzu a nan ma ba takarda, ba san ko kamfani nawa muke da shi ba. Duk abin da ka gani kawai mu ma gani muka yi. Ka taɓa cewa za ka tafi Ingila yawo baka je ba? Mota wace iri ka taɓa cewa a kama ba a kama daga Ingila ko Amerika ba? Ka rasa shi, ka rasa sha, ka rasa satara. Ya ce, a Alhaji, ni dai kawai a raba. Zuga ce ta abokai. Wallahi da alhajin ransa ya ɓaci, sai ya kama hannun yaro ya kai shi kamfanin Sharaɗa. Ya kirawo manajan, inyamuri ne. Ya ce, to da Allah wannan ƙanina ne, uban mu ɗaya ne, uban mu ɗaya. Kar ka wulaƙanta shi. Yana so ya ɗan dinga samun na kashewa, kullum ya zo ka bashi miliyan 1. Allah ya tsinewa mai ƙarya. 1 miliyan. To in ba dan an ba alhajin haƙuri ba, so iya haukata yara. Da kullum miliyan 1. In ya karɓo ido ya kashe, kai da abin ya abu fa ya kalle ka ya ce za ka yi kyau da 100,000. To kuɗin ya yi yawa alhaji. Yaro ne ƙarami. Yaro ne ƙarami. Sai da ya karɓo miliyan 2 ma na kwana 2, sai da ya kwana 9 bai je ba. Yana zuwa aka ajiye miliyan 9, aka ce nemo ɗan buhu. Eh, kawai ba zan iya ba. Aka je aka ba wan haƙuri ya haƙura. To kai talaka ba. 40,000 za a tasa sai an shiga ɗaka. A yi ta shawara akan 15,000.